وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Lahadi, daren da muke karanta wannan littafi na fiƙihun Musulunci, Sirajus Salik, a wannan masallaci na Juma'ar Izala na ɗaya, wanda larura ta sa muke karanta wannan littafi a ofis. Yau muna 12 ga watan Sha'ban 1441, daidai da 5 ga watan 4, 2020. Kuma alhamdulillah, muna karanta wannan littafi daga farko. Mun zo babin kiran sallah, kuma mun yi bayani, mun ba da misalai. Sai babi na gaba, babu shara'iɗis salat, babin sharuɗan sallah. Shara'iɗ jam'i ne na sharaɗ, kamar yadda shurut ma jam'i ne na sharaɗ. Saboda kana iya cewa shara'iɗ kamar yadda kake cewa furu. Mun gane? Asharɗu fil lugha al'alama. Alama ita ce sharaɗ da Larabci. Faqad jaa ashratuha, alamunta sun zo. Ita wa kiyama, don ba a san hakikaninta ba, ranar yaushe ga wata za ta zo, a wanne wata a sani ba, amma ashratuha, alamatuha qad ja'at. Istilahan huwa ma yalzamu min adamihi adamul mashrut, abinda in aka rasa shi to an rasa abinda aka ɗora wa sharaɗin. Wala yalzami min wujudihi adamun wala wujudun li zatihi. Amma kuma me shi an samu abin da aka ɗora wa sharaɗin ba. In babu shi babu aiki, samunsa kuma bai wajabta aikin ba. Kamar mu ce sallah, tsarki sharaɗin sallah ne. Ba a samun sallah ta inganta sai da tsarki. To amma kuma daga samun tsarki sai sallah ta wajaba? A'a, akwai abubuwa da yawa, shigar lokaci, komai tsarkinka, komai alwalarka, sai lokaci ya yi. Ina fata an gane. To sharaɗi abu ne da ake tanadarsa a ajiye don saboda aiki kaza. Ya sha bamban da rukuni. Rukuni mahiyatu shai'i, haƙiƙanin abin shine rukuni. Idan muka ce rukunin aure, wali, sadaki, mahallu azzauji wa zawjatu alkhaliyani min almawani' ash-shar'iyya, waɗannan da siga, waɗannan rukunan aure ne, su ake tanada a ajiye sannan a zuwa ɗaura aure. Ai su Allah sa kun gane bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi. In aka ce rukunan aikin hajji, anniya, ihram kenan, dawaful ifada, as-sa'yu wa safa wal marwa, al-wuquf bi Arafa. Kaga ai su rukunai ne, ba sharuɗa ba. Sharaɗi shine abin da zaka kamar ka ce misali, zan yi sallah, dole sai na yi alwala, sai na yi tsarki, sai na sa sutura, sai na fuskanci kibla. Kaga wasu abubuwa ne, ba su ne aikin ba. Allah sa ku gane wannan karatun, yana da ɗan ga ɗaliban ilimi irina. Mun gane jama'a?
To sai ya ce shuruɗu salati thalathatu aqsamin, shuruɗu wujubin faqat, sharaɗin wajibci kawai, wa shuruɗu sihatin faqat, da kuma sharaɗi na inganci kawai, wa shuruɗu wujubin wa sihatin ma'an, akwai kuma sharaɗin wujubi da sharaɗin inganci tare. Shuruɗu wujubin faqat ithnani, sharaɗin ingancin sallah kawai biyu ne. Albulughu, farko, ba yadda sallah za ta zama wajiba akan mutum sai ya zama baligi mukallafi. Mun san kuma balaga tana faruwa ko dai da mafarki, mace ko namiji suka yi ɗaya mafarki yana saduwa da ɗaya, sannan mani ya fita gare shi, daga lokacin ya zama baligi, ko kuma mace ta kai ta ɗau ciki, ko kuma wato wanda ya kai shekaru kamar 15 ko shekaru 16 ko 17 ko 18 a ikhtilafil ulama. Malikiya suka ce 15 ma mutum ya zama baligi mukallafi. Saboda haka a waɗannan balaga alamu kamar ɗaukar ciki ga ya mace ko kuma yin haila ga ya mace. Na rasa shirmin, ba za ku faɗa min tun kafin fara ba?
Ban gani wani waya.
A don ai bai kamata ba ku kalle ni ba, ba ku iya aikin ku ba. Ai zan ga wannan.
Ai bai buɗe ba ma, yadda ka sa hannu da yamma. Da bai buɗe, kamaran ta rufe mana shi.
Balaga tana faruwa ko dai mafarki, ko kuma mace ta yi haila, ko ta kai iya ɗaukar ciki, ko kaiwa shekaru. Shekaru da namiji da mace duk ɗaya. Idan mutum ba wata alama da ta bayyana a gare shi sai ya kai shekara 15 inda Malikiya ko inda Malikin, to ya balaga. Wasu ka ce 16, 17 har 18, to ya balaga. Kar a ce ai ta zama haka sai an samu wata alama. Ina fata an gane. To wannan sharaɗi kenan na farko. Wa adamul ikrahi, rashin tilastawa. Mutum aka ce in kai sallah zan kashe ka, to kai ka samu matsala, saboda haka ka bar sallar. A lokacin da take wajibi a kanka, sharaɗi sai ka rasa mai hana ka. In ka samu mai hana ka, kaman wanda bai balaga ba ne, sallah ba ta waje ba. Man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, lakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihi ghadabun min Allah. Wanda aka tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci, Alu Yasir ya faɗa, ba shi da laifi, kamar yadda ya faru. Wanda ya faɗa zuciyarsa na cike da imani, da a nutse da imani. Lakin man sharaha bil kufri sadaran, amma wanda ya faɗi kalmar kafirci zuciyarsa a yalwace da so, fa alaihi ghadabun min Allah. To shi kan fushin Allah ya tabbata a kansa, amma akasinsa ba fushin Allah a kansa. Ina fata an gane. Sa'annan shuruɗu sihatin faqat khamsatun, sharaɗin ingancin sallah su kaɗai guda biyar ne. An gane ko? A ɗahara, ɗaharatul hadafi wal khabath, ɗaya kenan. Wastaqbalul qibla, fuskantar alqibla. Wa satr al'aura, da suturta al'aura, tsareci. Za mu yi bayani akan tsareci. Wal islam, da kuma musulunci. Wanda ba musulmi ba Babu wajibcin sallah a kansa, sai dai malamai wasu suka ce wajibi ya musulunta ya yi sallah. Ba za ka ce wajibi ya yi sallah ba, don in ya yi sallah a kafirci banza. Saboda haka sallah ta wajaba akan kafiri. Ta yaya? Ta hanyar ya musulunta ya yi. Ina fata an gane. Wa shuruɗuhuma ma'an, amma sharaɗin inganci da wajibci sittatun guda shida ne. Bulughu da'awa, na ɗaya bulughu da'awa. Idan kira ya isa zuwa gare ka, ma'ana ka ji labarin manzo sallallahu alaihi wasallam, wajibi a kanka kai sallah. Amma idan da wani zai rayu a wasu lungu, a wani surkuki, a wani dutse, a wani kurmi, taba jin labarin manzo ba sallallahu alaihi wasallama, to ba wajibcin sallah a kansa. Al'aqlu, sai hankali, domin hankali shine alatu taklif. Sai dukhulul waqti, shigar lokaci, wa wujudu tahara, da kuma samun tsarki. Kamar yadda muka yi bayani, wasu sun ce ka rasa tsarki, ka rasa madadin tsarki, sallah ta faɗi. Man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yahkihi madhhabu, yusalli wa yaqdi aksu ma aksa ma qala malikun, yusalli wa yaqdi aksa ma qala malikun. Sai ce me? Wa asbaghu yaqdi wal ada li ashhaba. Wa asbaghu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Suka ce ta faɗi gaba ɗaya. Wasu ce yayi ta haka kuma zai rama ba. Wasu suka ce yayi ta hakan ya rama in ya samu dama. Adamun nau, rashin barci. Da mutum zai kwanta barci ba da gangan ba, barci normal, sai har aka yi kiran sallah, har aka yi sallah, har lokacin sallar ya wuce bai farka ba, kuma ba da gangan ba, kuma bai sha wani abin da gangan don kai ya tashi ba, to shi ma bata wajaba ba a wannan lokaci da yake barci, sai ya farka. Wal ghafala, da kuma rashin rabkana. Rabkana ma hujja ce. In mutum ya rabkana ya ga kamar yayi sallah sai bai yi ba. Ka yana samun mutane, wani mutum wanda ke za mu je mu yi mitin a wani wuri ƙarfe 4, sai ya yi ta kewayawa, in ji yaronsa ya tare da shi, da ya je ajiye mota sai ɗauko galon zai yi alwala, sai ce ranka dai me za ka yi? Sai ce sallah. Mai ce ah ranka dai mun yi sallah fa. Ya ce ƙarya kake, ba mu yi ba. Ya ce mun yi sallah. Ce kai karka yin maganan banza, ba mu yi ba. Yake ne je alwalarsa ya sallah. Ya ce to kaga wanda ya kaddara ya yi sallah, ya yi sallah amma ya ce bai yi ba, zai iya kaddara kuma bai yi ba ya ce ya yi. Kaga akwai rafkana ce wannan. An gane ko? Adamul haidi wan nifas, sannan rashin jinin haida da rashin jinin haihuwa, in an same su sallah bata waje ba. Sai al'aqlu. Al'aqlu mai hujjar cewa hankali sai da shi da ayi sallah? Qauluhu ta'ala: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل داء وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. العقل. In babu hankali babu alatu taklif. Saboda haka wajibi ne sai da hankali sannan a ɗora maka shari'a. Mun gane jama'a? Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafi wannan da cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami akan mutum uku: anin na'imi hatta yastayqiza, an ɗauki alƙalami akan mai barci sai ya farka. Lokacin da yake barci ba shi da laifi, matuƙar ba da gangan yayi ba. Wa anis sabiyyi hatta yahtalim, an ɗauki alƙalami akan yaro ƙarami sai ya zama baligi mukallafi, ma'ana ya yi mafarki.
Ana yawan kawo mafarki saboda kamar shine jagora. Fa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'adhana alladhina min. Ana yawan kawo mafarki, an gane ko? Saboda haka wa anil majnuni hatta ya'qila, an ɗauki alƙalami akan mahaukaci sai ya samu hankali. Kaga hujja kenan cewa hankali shine ala na ɗora maka shari'a. An gane? Al-islam wajibi sai musulmi ne zai yi sallah ta inganta. Amma wani zai ce shi zai musulunta amma sai gobe, amma bari ya fara sallah yau. To sallar da ya yi yau, in dai bai yi furuci da wannan kalma ba, to bai musulunta ba, saboda haka sallar bata inganta ba. Ana fata an gane. Me hujja na cewa musulunci shine kayan aiki a nan? Allah subhanahu wata'ala ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih. Ba abin da ya hana a karɓa musu ciyarwar da suka yi face sun kafirce wa Allah. In ka kowane iri, ba ciyarwa kawai ba, ya zama ka zama musulmi. Saboda haka duk abin da mutum ya yi na kirki a duniya, in ba musulmi ba ne, to Allah bai karɓa. Musulunci shine farko. Ina fata an gane. To bulughu da'awa, isar kira, ka ji labari, shi ma akwai hujja? Na'am, akwai hujja. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu yin azaba ga kowa ba sai mun aiko manzo. In an ƙibinsa, to wanda duk ya ƙibi din za a yi masa azaba. Saboda haka dole ne sai mutum ya kira ya iske shi sannan a ɗora masa taklifi. Dukhulul waqti, shigan lokaci. Me hujja akan cewa shigan lokaci wajibi ne sai ya shiga kafin a ɗora maka sallah? Allah subhanahu wata'ala ya ce inna salata kanat 'ala al-mu'minina me kitaban mawquta. Inna salata, tabbas sallah, kanat kitaban mawqutan 'ala al-mu'minina, ta kasance rubutacce. Saboda haka dole ne sai lokacin yayi. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa waqtu dhuhri idza zalati shamsu, lokacin har idan rana ta gushe daga tsakiya. Kaga an faɗa maka lokaci sai ta yi da ayi sallah. Duk san sallar mutum sai lokaci yayi. Satrul aura, sutur mutum ya suturta tsarinsa, wannan ma yana da hujja. Allah subhanahu wata'ala ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku riki adanku nan ga kowace sallah. Inda kulli masjid, inda kulli salatin inda ulama, haka za qala ulama. Ina fata an gane. Sannan hadisin Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha tace la yaqbalu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bil khimar, wa fi riwaya bi khimarin. Allah baya karɓar sallar mai haila sai da khimar, wato lifaya daga sama har ƙasa bayan doguwar riga. Kaga wannan sutura aura dole ce. To sai ya ce maka wa minar rajuli, me al'aura ga namiji, ma baina surrati ila rukuba, tsakanin cibiya da gwiwoyi ko gwiyawu, in ji ‘yan uwanmu. Fa yajib ala kulli mukallafin satru jami'a ko satruha fi jami'il ahwali, dole ya suturce daga cibiya zuwa gwiwa. Ko a gidanka ne dole ka suturce wurin. Ina fata an gane. Sai dai halatul khalwa, in kai kadai ne, wannan kuma daban. Fi salati aw kharijiha, a sallah ne ko wajen sallah, dole ka rufe daga cibiya zuwa gwiwa. Ina fata an gane. Fa fil khalwati fa mustahabbatun, Amma kai kaɗai mustahabbi ne ka rufe waɗannan wurare ɗin, ba dole ba. Amma duka waɗannan sai mutum ya samu iko. Wal auratul mughallaza huma sau'atani. Kana da al'aura mughallaza, al'aura mukhaffafa su ne wanda muka faɗa daga gwiwa zuwa cibiya, al'aura ce amma mukhaffafa. Wacce ce mughallaza? Sau'atani, muni biyu, abubuwan muni guda biyu, dubura da azzakari, ko farji da azzakari, farji da dubura. Waɗannan su ne al'aura mughallaza, mai kauri fiye da sauran. Wal mar'atu kulluha aura ma ada wajhaha wa kaffaiha. Amma mace dukkanta al'aura ne in banda fuskarta da tafukanta. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Kar su bayyana ƙawarsu sai ga mazajensu. Wasatirul al-khasifu, abin da ake yin sutura da shi mai kauri, lashafaf, banda shara-shara. Ko namiji ko mace, ka yi shara-shara ana ganin jikinka. Idan aka ga daga cibiyarka zuwa gwiwarka, ka yi fidda al'aura a waje. Daɗa bare mace, banda shara-shara, a yi shi isasshe, sannan kuma a yi shi mai kauri da fatar jiki ba. Amma inda ake yin tufafi wasu, in farin mutum ne za ka ga farin a cikin tufafi, in baki ne ma haka, wannan ba kyau. Ina fata an gane. Malam ya ce tajuzu salatu bil hariri awin najis. Sallah ta halatta a yi ta da alhariri. Kun ga alhariri haram ne, amma idan ka rasa tufafin da za ka sanya sai alhariri, to a madadin kai sallah tsirara, kai sallah da tufafin alhariri. Ko kuma najasa, tufafi mai najasa. A madadin kai sallah tsirara, to kai sallah da tufafi mai najasa. To amma malamai suka ce idan ga tufafi mai najasa, ga tufafi na alhariri, wanne za a fara gabatarwa? Ƙuddiman najisu. Waƙila al'aks. Waƙila al'aks. Wai malamai suka ce a gabatar da mai najasar. Wakila a gabatar da akasi, kenan a gabatar da na alhariri. Tawajjuhu lil baiti. Daga cikin sharaɗin sallah akwai fuskantar alƙibla. Za mu yi bayani yadda alƙibla take kashi. Liƙaulihi ta'ala, don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam,